Hello Musa, gani cikin lambun. Oh, in ƙaraso wancan bishiyoyi masu duhun? To gani nan zuwa.
Ke, me za ki shiga yi cikin bishiyoyin masu duhu da yamman nan?
Musa ne fa yake kira na a can.
Musa yake kiran ki a can bishiyoyi, wajen bishiyoyin masu duhu? To lafiya?
Ya ce za mu yi magana akan aurenmu ne.
Akan auren ku shine ba zai zo ƙofar gidanku ba, sai dai ki zo bishiyoyi masu duhu ki same shi.
Eh, ya ce ai maganar sirri ne.
Shi yasa zai ya zo waje masu duhu.
Eh.
Ke kuma shine zaki je ki same shi. Me yasa ba zai zo ƙofar gida ba?
Sirri ne fa, wasu za su iya ji ai.
Eh, shi yasa ya zo. To ya gaya miki ta waya mana.
To ai ya fi so mu tattauna ne.
Ku tattauna a can wajen bishiyoyi masu duhun can a lambu da yamma. Ba dan Allah ya sa na ganki ba zuwa zaki kenan. Me yasa ke baki da hankali ne? In son ke yake da gaskiya ya turo iyayen shi mana.
To ba ku kuka ce bai da kuɗin aure na ba, ai da kun ba shi ni kyauta.
Kin taɓa ganin inda aka yi aure kyauta?
To yana so mu tattauna, wataƙila ya samu kuɗi ne.
Ranan da ban ganki ba fa haka za kika sayar da katifan maman mu kika je za ki kai mai kuɗin.
To ba jari zai yi ba?
Jari? Ke ce za ki bashi jari?
To ai babansu bai kwashe amfanin lambun shi ba.
Eh, shi yasa ke za ki kwashe jari, yanzu kuma za ki je lambun ki same cikin duhu. Me yasa ke baki da hankali ne?
To wai ba magana za mu yi da shi ba?
Magana ya fito mana, ya zo fili.
To wai ku me yasa kuke ɗaukan Musan nan ɗan iska ne, mutum da zai aure ni?
Dan zai aure ki to ya zo a magana mana, ya turo iyayen shi? Ke ba kya jin magana ko? Yanzu da ban ganki ba haka nan zaki je duhuwan ki same shi. Kin ga baki wuce gida ba sai na ci ubanki. Magana yake ko me? Wuce gida. Wuce gida shi. Wuce.
Gabatar muku da sahihin magungunan mu da muka saba kawo muku su a kullum. A yau ma mun sake kawo muku maganin sanyi, basir, ƙarfin maza, maganin ciwon ulcer, hawan jini, ciwon siga, duk muna da su. Sannan maganin ƙarfin mazan mu sahihi ne wanda zaka daɗe kana saduwa da iyali. Sannan kuma muna da maganin ulcer. Ka musamman ma a wannan watan Ramadan da muke da shi, akwai masu fama da ciwon ulcer. To insha Allahu idan ka yi amfani da wannan maganin za ka yi watan Ramadan cikin kwanciyar hankali, kuma Allah yadda za ka rabu da ciwon ulcer. Sannan kuma masu fama da ciwon sanyi, wato ciwon sanyi wanda yake hana haihuwa, wanda yake toshe mahaifa, kuma muna da maganin ku. Sannan akwai sanyin mara, akwai sanyin gaɓoɓi, akwai sanyin fata, duk muna da wa'annan magunguna. Duk mai buƙata zai tuntuɓe mu akan wannan lambar. Sannan kuma idan har ba magani zaka siya ba, kakka kira kuma kakka yi magana ta WhatsApp dan Allah. Kuma sannan sai mutum ya tura mana kuɗi muke tura magani. Kar ku manta akwai maganin hawan jini, sanyi, ciwon siga, typhoid, malaria. Muna da magunguna masu kyau in Allah ya da duk mai buƙata ya mana magana.